Yau bidiyon mu na yau zai tsokaci dangane da abin da ya shahi losing chat da mutane kai in sun canza waya. To akwai hanyar da zaka bi ka yi backup na chat ɗin da ka yi, sannan da kuma hanya ta biyu yadda zaka rufe kanka daga zama online. So da yawa mutane da dama suna zama online, sai ka ji ga mai GB shi yana ganin ka online, amma shi ya rufe yadda za ka gan shi online, kamar yadda in ka yi deleting message shi zai ga wannan message ɗin. To haka kuma abu na uku shine akwai wani application da za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi, wanda za ka yi saving status da kuma kamar rubutu wanda za ka ga an rubuta kamar salam, kaga an rubuta shi ya kai 100 ko 1000, ya danganta daga yadda ka sa, da kuma rubutu da emojis, wannan emojis ɗin na kamar similes wanda mutum zai sa, to su ma ana iya rubutu da su. Sannan da kuma blank message, wato empty message, wanda za ka tura message babu komi, kawai mutum zai ga message.
Dangane da complaint ɗin da mutane ka yi akan suna rasa chatting ɗin da sun kai in sun sai sabuwar waya ko sun yi wiping ɗin waya, sun yi restore factory ɗinta. To yadda za su yi ba za su sake losing ɗin chat ba shine za su shiga WhatsApp. Idan ka shiga, za ka taɓa wancan icons ɗin guda uku da a sama, option kenan. Idan ka taɓa shi, zai baka dama sai ka je ka shiga settings, sai an na ƙasa gaba ɗaya. In ka shiga settings, sai ka shiga na uku na gashi nan, chat. Idan ka shiga chat, sai ka yi ƙasa gaba ɗaya, za ka ga chat backup. Idan ka shiga chat backup, zai baka option. To option ɗin da zai baka shine na farko, za ka sa shin backup ɗin baka so ne, ko kuma sai in ka taɓa shi kaka son kai backup ɗin kai zan kana shiga ka yi duk lokacin da ka buƙata, ko kuma duk yini ka yi backup, ya yi backup, ko kuma duk sati, ko kuma duk wata. Ya danganta daga yadda aka buƙata ta yi, don irin wasu na gudun faɗuwar waya ko dai wani abu. To in kana son ƙila duk sati, kana iya sa shi. Yanzu misali mu ce duk sati mun taɓa. To sai ka yi selecting Gmail ɗin da ka san cewa za ka yi amfani da shi. Yanzu kamar mu yi misali da wannan Gmail ɗin, gashi yanzu na taɓa Gmail ɗina. Yanzu sun ce na yi al'ayin ba da dama na cewa wannan Gmail ɗin shi zan amfani da shi wurin dawo da chat ɗina ko chat ɗina suna kai, sai in yi allow. Sai abu na gaba shi na backup over. Backup over shi kuma amfani shin da wani network ka so ka yi amfani, shin da data ka ko kuma da hotspot in wani ya buɗe ma hotspot kai connecting wifi, sai ka shiga. Ƙila ka ce wifi or cellular, cellular ɗin shi na data. Kana iya ka ce to wifi ko cellular, ko wani ya samu. To sai ka ce an ka ce backup include videos. Include videos, in za a backup ɗin zai kama shi har da videos ka so ne, ko kuma hakan abin nan baka so ne, kana son bidiyo ko baka so. In kana son bidiyo, sai ka taɓa shi. Shikenan, ka riga ka ƙare da backup na chat ɗinka. Ko yaushe ka tashi duk sati za ka yi backup, ba sai ka wannan ba. Shi ya amfanin chat backup. Ko waya ka canza, chat ɗin nan da ka yi backup da gare shi chat ɗinka zai dawo. Abu na gaba shine yadda za ka yi hiding online. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ka shiga settings, sai ka shiga option ɗin nan, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka shiga account. Idan ka shiga account, ka shiga privacy. Idan ka shiga privacy, last seen ɗinka ka mai da shi nobody, about ɗinka nobody, sai ka hito. Sai ka dawo ka shiga cikin wannan direct chat. Akwai shi Play Store, sai ka yi downloading ɗin shi in kana buƙata. Direct chat in ka shiga, akwai settings ɗin da zai buƙaci kai. Idan ka shiga, misali yanzu ka shigo, gashi nan mun yi marking na wannan, sai ka shiga. Idan ka shiga yanzu ga applications ɗin da a ciki. Kana chat da Messenger ciki, text message, Instagram, duk za ka iya abin nan da su. Sannan kana buƙatar adding na wani application, ka ƙara su, sai ka sa. In kuma kashewa ka son yi, kana iya kashewa. In kamar 2go da a ciki, sai mu ce mun cire shi. Idan yanzu kana son ka yi amfani da shi, shine sai ka taɓa text chat head. Yanzu misali bari ku ga amfani. Yanzu sai in ce assalam.
Mu koma can. Yanzu in kun kula nan gefe ga option, ga wani abu nan gefe, idan ka taɓa ka gani ga chat nan, sai ka yi chat da mutum. Wassalam. Gashi nan kun gani, shine amfanin wannan application ɗin. Babu yadda za mutum ya san kana online, sai dai kawai in ka yi mai magana zai iya sanin lokacin kana online, amma in baka yi mai ba babu yadda za a iya sani. Shi ya amfanin wanga application ɗin. Na gaba na kuma ƙarshe shine wani application ne mai daɗin aiki, mai ban sha'awa kuma. Application ɗin shine Smart Tool Pro. Application ɗin yadda za ka yi amfani da shi ne za ka shiga, in ka shiga cikin shi za ka shiga yanzu kamar mu fara da text emojis. Text emojis shine za ka rubutu da emojis. Yanzu kamar mu ce kamar kana da budurwa kana son ka ba ta mamaki wani abu, sai ka ce kama haka, sai mu ce "I love you." To sai yanzu ka zaɓi irin wanda kaka buƙata. Yanzu da wani kake so, yanzu kamar mu ce tunda na love na, sai mu ce to bari ka yi amfani da wannan. Yanzu sai ka taɓa ga wannan option. Yanzu mun riga mun rubutun gashi. In kana son ka dawo da shi cikin WhatsApp ɗinka, shi ne za ka taɓa copy. Yanzu gashi mun copy, sai ka koma WhatsApp ɗinka, sai mu ce gashi. Gashi "I love you", gashi nan ya hito, kun ga yadda yake. Sai kuma abu na gaba shine repeat the text. Repeat the text kamar yanzu shi ma again sai mu sake example da "I love you". Wanne za ka rubutu da yawa a maimaita abin nan da ka rubuta. Yanzu kamar mu ce muna son ko ƙwara nawa so, sai mu ce kamar 100. Yanzu ka rubuta 100, shin at space ɗaya so ko kuma ka son a yi line ɗin su? Yanzu in muka ce space, sai mu ce bari ku ga yadda yake. Kun ga yadda yake. Da yake application ɗin na da talla. Kun ga yadda yake. In kana son shi line, sai ka taɓa line, sai ka sake taɓa wannan. Gashi nan ai line an jero masu, sai ka taɓa copy, sai ka koma WhatsApp ɗinka again, sai ka yi paste ɗin. Gashi nan ka tura. Sai kuma abu na gaba shine direct message. Direct message ga waɗanda a GB yana aiki, waɗanda ba su da direct message ga normal WhatsApp, yadda za su yi shine amfani ne number wani ƙila ya ga wani abu kan Facebook ya ce ma yana so, to yadda za a yi ka tura mai shi, ƙila baka iya saving number, ka ganin kana jin ƙiyar ka saving number shi, kawai sai ka ce to bari ka shigo ta wanga application ɗin ka sa in baka da GB. Yanzu da yake mai application ɗin ɗan Nijar na, sai ka taɓa, sai ka biɗo Nigeria, kana iya searching ga Nigeria nan. Yanzu sai mu ce bari in amfani da namba ta guda, sai ka kada ka sa zero, sai ka cire zero, gashi gashi na sa namba. Yanzu sai mu ce to ga WhatsApp ɗin da zan magana da shi ta WhatsApp Business, sai in taɓa, za su yi linking ɗina da shi. Ga namba nan an riga an tura min, sai in ce assalam. Shikenan ka yi magana da mutum, ka riga ka yi mai magana direct. Shi ya unhwanin wannan. Sai kuma abu na gaba, sai mu ce kama blank text. Blank text shine za ka tura mutum blank empty message wanda babu komai. Yanzu kamar mu ce muna son layi biyu, sai mu taɓa new line, shikenan sai kai copy. In kai copy, sai ka dawo cikin app ɗinka, Gashi, sai ka yi long press, sai ka tura. Kun ga amfanin shi wannan. Sai abu na gaba shine yanzu mu ce emoji translator. Emoji translator yanzu kamar ka ce amfanin shi kamar yanzu kana ganin emojis amma baka san me suka representing ba. Yanzu kamar mu ce morning. Yanzu kun ga morning gashi nan, gashi. In evening ne, bari ku gani. Evening. Gashi nan. Sai kuma ka ce kamar dad, gashi. Haka suke abubuwa da dama, kamar ka ce women, shi ma gashi. Ka ce men, shi ma gashi. Police, shi ma gashi. Abubuwa da dama dai da akwai ciki, za ku koyi abubuwa da dama in ka shiga ciki. Ka yi downloading ɗin shi cikin Play Store. Gashi nan, Smart Tool Pro. Ga abubuwa nan da dama. Akwai status saver, kana saving status kamar in kana normal WhatsApp da yake baka iya saving status, ga kuma business WhatsApp, sai ka zaɓi irin abubuwan da so. Kuma in ka taɓa za ka ga akwai videos, akwai hoto, da kuma wanda in ka yi saving nan za ka ga saved. Shi ya amfanin wannan application ɗin.